Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Assalamu alaikum, ga kanin labaran. Wasu 'yan bindiga sun kai wa ofishin 'yan sanda hari a Yola, babban birnin jihar Adamawa. Osinbajo ya ce farin jinin Buhari zai iya magance matsalolin Najeriya. Cutar coronavirus ta kashe mutumin da ya ƙera wa Pakistan makamin nukiliya. Matasan 'yan ƙwallon Afghanistan mata waɗanda suka tsere daga Taliban an yi musu tayin cewa za su iya zuwa Burtaniya tare da iyalansu. Kotu ta tsare ɗan minista kan kisan masu zanga-zanga. A ƙasa Najeriya, rundunar sojin Najeriya za ta hukunta dakarunta guda 158. Ga labaran dalla-dalla. Wasu 'yan bindiga sun kai wa ofishin 'yan sanda hari a Yola, babban birnin jihar Adamawa, sannan suka sace wata mata da 'yarta. Kakakin rundunar 'yan sandar jihar DSP Suleiman Nguroje shi ne ya tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai a yau Lahadi. A cewarsa, maharan sun farma ofishin da misalin ƙarfe 2 na daren Lahadi, amma babu wanda ya ji rauni ko kuma kisa. Maharan sun kai wa gidan Alhaji Umaru hari da ke Nasarawa B, ƙaramar hukumar Yola ta Kudu, in ji shi, kamar yadda kamfanin labarai na NAN ya ruwaito. Sun rabu gida biyu ne don su ɗauke hankalin 'yan sandan. Yayin da wasu ke kaiwa gidan Alhaji Umaru hari suka ɗauki matarsa da 'yarsa, sai wasu suka kai wa ofishin 'yan sandan hari. Ya ƙara da cewa kwamishinan 'yan sanda Muhammad Barde ya bayar da umarnin tura dakaru, ciki har da na kwantar da tarzoma, zuwa yankin na Nguroje don bin sahun maharan. Corona ta kashe mutumin da ya ƙera wa Pakistan makamin nukiliya. Masanin, wanda ake kira jagoran makamin nukiliyar Pakistan, ya rasu ne yana da shekaru 85 a duniya bayan ya kamu da cutar corona. 'Yan ƙasar Pakistan suna kallon Abdul Qadir Khan a matsayin wani gwarzon ƙasarsu saboda sanya Pakistan zama ƙasar musulmi na farko da ta mallaki nukiliya a shekarar 1988. Shugaban Pakistan Imran Khan ya ce ya samar da tsaro ga barazanar makwabciyar ƙasar mai makamin nukiliya, India. Sai dai ya sha suka kan yadda ya kwarmata sirrin makamin nukiliyar ga Iran da Koriya ta Arewa da Libya. Bayan ya amsa laifinsa a gidan talabijin na ƙasa, shugaban ƙasar na wancan lokacin Pervez Musharraf ya yafe ma masanin, amma kuma ya ci gaba da zama cikin ɗaurin talala tsawon shekaru. Matasa 'yan ƙwallon Afghanistan mata waɗanda suka tsere daga Taliban an yi musu tayin cewa za su iya zuwa Burtaniya tare da iyalansu. Mambobi 35 daga tawagar matasan 'yan ƙwallo da Mambobi 35 ne daga tawagar matasan 'yan ƙwallon ne suka tsere daga Kabul a watan da ya gabata, kuma suna zaune ne a otal a Pakistan tsawon makonnin da suka gabata. Ofishin harkokin cikin gida na Birtaniya ya ce yana aiki don kammala aikin ba su bizar, kuma yana fatan yin maraba da su zuwa Burtaniya nan ba da jimawa ba. Burtaniya za ta karɓe su ne tare da iyalansu. Gidauniyar Rocket, wacce ta goyi bayan tserewarsu daga Afghanistan, ta ce matasan 'yan ƙwallon sun yi farin ciki da aka ba su dama a rayuwarsu. Farin jinin Shugaba Buhari zai iya magance matsalolin Najeriya. Mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo ya ce Najeriya za ta yi nasarar magance dukkanin matsalolin da ke addabarta, tare da cewa farin jinin Buhari ne zai yi na tasiri ga magance ƙalubalen ƙasar. Osinbajo ya bayyana haka ne a wani tattaunawa da ya yi da manyan jami'an ofisoshin jakadancin Najeriya a Burtaniya a ranar Asabar. Shugaban ƙasar wataƙila shi ne ɗan siyasar Najeriya mafi shahara da muka taɓa yi a zamani da dama, inji Osinbajo. Mataimakin shugaban na Najeriya ya ce Buhari ne kawai wanda zai iya zuwa ko'ina mutane su taru ba tare da ya neme su ba. Kuma ya ce abin da Najeriya take buƙata kenan domin magance matsalolinta. Ina tunanin saboda girman amincinsa, har yanzu shi kaɗai ne zai iya kiran kowa. Har mutanen da ba su yi amanna da shi ba sun san cewa mutum ne mai tsayawa kan kalamansa.
Ya jaddada haɗin kan Najeriya, inda ya ce, "Wurare da dama a duniya na ƙoƙarin haɗa kai ta la'akari da bunƙasar tattalin arziki, amma ba rabuwa suke yi ba. Wannan ba lokacin ɓallewa ba ne." Kotu ta tsare ɗan minista kan zargin kisan masu zanga-zanga. Wata kotu a arewacin Indiya ta garƙame ɗan wani ministan gwamnati, wanda ake zargi da hannu a mutuwar manoma huɗu yayin zanga-zanga, yayin da ya kutso musu da mota a makon da ya gabata a Uttar Pradesh. Ashish Mishra, wanda aka kama da yammacin ranar Asabar, ana zarginsa da kutsawa cikin masu zanga-zangar ne da mota. Ya musanta cewar yana cikin motar. Bayan abin da ya faru, masu zanga-zangar da suka fusata sun cinnawa motoci wuta, inda kuma aka kashe mutum huɗu. A ranar Juma'a Kotun Ƙoli ta ce ba ta gamsu da binciken 'yan sanda ba. Jimillar sojojin Najeriya 158 ne za su fuskanci hukunci a kotun soja bisa laifukan da suka shafi rashin ɗa'a, a cewar rundunar. A ranar Asabar ne kwamandan rundunar Operation Haɗin Kai da ke yaƙi da Boko Haram, Christopher Musa, ya ƙaddamar da kotun sojan a sansanin soja na Maimalari da ke birnin Maiduguri. Waɗanda za a hukunta sun ƙunshi manyan jami'ai 28 da kuma sojoji 130, kamar yadda kamfanin labarai na NAN ya ruwaito. Mr. Musa ya ce lafiya da tsaron rayukan 'yan Najeriya ya ta'allaka ne ga azamar da dakarun soja ke nunawa wajen kare ƙasa daga duk wata barazana daga waje. Alƙalan kotun sun haɗa da Benze Mohammed da Dominic Odofa da Audu Satomi da Rotimi Bakari. Ya ce shari'ar kotun soja kaɗai ta shafa, kuma doka ce a bayar da damar aiwatar da ita. Saboda tabbatar da rundunar soji kan shirin tsaron ƙasa, dole ne rundunar ta dinga yin hukunci bisa yadda doka ta tanada.
Labaran duniya na zuwa muku ne daga Gimbiya Arewa 24. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.